Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci ga lafiyarmu da ma rayuwarmu gabaki ɗaya. Wannan bidiyo da nake so zan yi mana shi, sau da dama za ka ga mutum yana da wata larura a cikin jikinsa ko kuma wata rashin lafiya a cikin jikinsa, musamman masu fama da asma ko kuma cutar farfaɗiya da abubuwa da cututtuka iri-iri makamantan irin wannan. Wasu suna cikin tafiya ko suna cikin harkokinsu ko kuma suna a mota ne da shauransu, za ka ga wannan farfaɗiya ta make su sun faɗi. Wadda kuma yakan iya kasancewa wala Allah suna da magani a tare da su na gaggawa, to amma kuma ba a san da shi ba, kuma ba a san suna tare da shi ba har sai mutum ya galabaita ko ma idan ta kai da ƙarar kwana ka ga ya mutu. Ko kuma a ce mutum yana da irin cutar nan ta asma, asmar ta riga ta buge shi, kuma ina da maganinta a tare da shi, to amma kuma ba a san yana da itan ba. To insha Allahumma rabbi, ta hanyar wannan bidiyo da ma dukkanin wasu cututtuka, ko kuma a ce kai matafiyi ne ko kuma tafiya ta kama ka ko wani abu makamancin irin wannan, ba fata ake ba, Allah shi kiyaye, sai aka yi accident. To da zarar an yi accident ɗin nan, babu abin da jami'in tsaro zai nema domin ya samu bayananka irin wayarka ɗin nan, musamman idan kana da ita ta Android. Wannan guri da nake so zan shiga, zan nuna mana domin mu shiga mu saita shi, yana da matuƙar muhimmanci. Domin duk yayin da wata larura ta kama ka, musamman ga masu cutar asma ko kuma masu cutar farfaɗiya ko kuma accident ya faru ga mutum, to duk wani jami'in tsaro da ya zo gurinsa yake a kansa, babu abin da zai yi ƙoƙarin laluba ya binciko ba face wayarsa. Domin a cikin wayar nan taka akwai gurare da ake so ka shiga ka saita su, da Road Safety da VIO da 'yan sanda da duk wani jami'in tsaro da ke kai kawo a kan hanyoyinmu ko kuma a cikin jama'a, za ka samu sun san wannan guri. Kuma da zarar wani abu ya faru ga mutum, da zarar sun zo sun ɗau wayarsa, to babu inda za su fara shiga domin su duba su gani illa wannan gurin da nake so zan nuna mana. Domin wannan guri guri ne mai matuƙar muhimmanci na ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, kuma ka saita shi kamar yadda ka ga na saita shi, kuma zan nuna mana yadda za ka ga amfaninsa da rashin amfaninsa ma, insha Allahumma rabbi. Amma ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani. Sannan ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin shauran ‘yan uwanmu su ma su gani su amfana, domin bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. To wannan guri ba wani guri ba ne ba, sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. To da farko dai za ka shiga cikin, za ka taɓa contact ɗinka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Contact yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga can sama za ka ga wani abu gashi nan kamar screwdriver da haƙora a ɓangaren hannun damanka daga ƙarshen sama, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa za ka ga wani guri an sa emergency information, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan an sa medical information.
Farko aka ce ka sanya sunanka, gashi nan name, kamar yadda kuka gani, gashi nan na sa sunana Inuwa Shu'aibu Kabo. To kai ma kamar haka ake so ka sanya sunanka a nan gurin, ka rubuta shi haƙiƙanin sunanka na gaskiya wanda kowa ya san ka da shi a ko'ina kake. To bayan ka sanya sunan naka, sai ka kuma shiga ka taɓa wannan guri, gashi nan da aka rubuta add information, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Buɗe fuskarsa ke da wuya, za ka ga ya buɗo ma wasu zaɓuɓɓuka, ga su nan wajen guda bakwai. Ga name ɗinka nan na farko, ga address ɗinka na biyu, ga kuma blood type nan na uku, ga kuma allergens, ga kuma medication, ga organ donor, ga kuma medical note. To waɗannan gurare su ne gurare masu muhimmanci da ya kamata a ce dama ka tsaya ka saita su, domin zan nuna mana amfaninsu yayin da wata matsala ta same ka ta rashin lafiya, ko kuma kana da cutar asma, ko kuma farfaɗiya, ko kuma wata larura makamancin wannan, ko kuma accident ne ya ritsa da kai a wani guri. Da farko bayan ka rubuta sunan naka, gashi nan name, sai ka rubuta sunan address ɗinka. Ka rubuta sunan address ɗinka yadda kake, asalin garinku kenan, sai ka rubuta sunan garinku yadda kake. Bayan ka rubuta sunan garinku yadda kake, sai ka yi saving, ka sa gashi nan, ka taɓa OK ɗin nan, shi kenan, gashi nan ka yi saving. To sai a nan kuma blood type, sai ka nan kuma ana so ka sanya irin kalar jinin da kake da shi a jikinka. Idan 0+ ne, to sai ka sa zero, sai ka taɓa 0 plus. Idan zero minus ne, to sai ka taɓa zero minus. Idan A plus ne, sai ka taɓa A plus. Idan A minus ne, sai ka taɓa A minus. Idan B plus ne, sai ka taɓa B plus. Idan B minus ne, sai ka taɓa B minus. Idan kuma AB plus ne, sai ka taɓa AB plus. Idan AB minus ne, sai ka taɓa AB minus. Idan kuma HH ne, sai ka taɓa HH. Idan kuma unknown ne, baka sani ba kalar jininka ba, to sai ka bar shi a unknown kamar yadda yake. Idan O plus ne, to kana taɓawa haka, gashi nan za ka ga gashi nan ya fito O plus, to shine kalar jininka da yake a cikin jikinka. Allergens, wannan kuma sai ka rubuta irin kalar cutar da take a cikin jikinka take damunka. Idan ciwon farfaɗiya ne, to sai ka sanya ciwon farfaɗiya. Idan kuma asma ce, sai ka rubuta ciwon asma ɗin ko kuma farfaɗiya. To bayan ka gama rubutawa, shi ma sai ka taɓa OK ɗin nan, sai ka yi saving. Sai wannan kuma medication. Sau da dama musamman masu fama da cutar asma ko masu fama da cutar farfaɗiya, ba ka rasa su sau tari da wasu magunguna da suke tafiya da su a duk inda suke kuma a duk inda suka kasance. Saboda ita cutar farfaɗiya da cutar asma baka san a inda za ta fyaɗe ka ba, ma'ana baka san a inda za ta same ka ko kuma ta zo maka ba. To shi yasa yawanci irin masu waɗannan cututtukan za ka ga suna da magungunan da yake rangwanta musu ko kuma suke samun sauƙi da zarar sun shaƙa shi, idan su samu relief nan da nan ba tare da wata matsala ba. To wannan sai ka rubuta kalar medication ɗin da kake amfani da shi a nan. Ma'ana a nan ba za ka rubuta sunan maganin kenan a nan. Bayan ka rubuta sunan maganin, shi ma sai ka taɓa OK ɗin nan, shi kenan ka yi saving ɗinsa. To sai kuma organ donor. Nan kuma abin da ake so ka rubuta, can medication ka rubuta kalan maganin da kake so ɗin. Nan kuma sai aka ce organ donor. Ma'ana shin nan ana so ka rubuta ainihin Gurin da ka sanya maganin a cikin jikinka kai yake ajiye. Ka tabbatar eh lallai kana da maganin nan a cikin jikinka, ka rubuta, sai ka taɓa nan ka rubuta organ donor ka za ka taɓa. Idan yes ne kana da organ donor, ma'ana kana da cutar asma ne ko wannan, sai ka rubuta yes. Idan kana da wata larura ko ba ka da wata larura a tare da kai, ko idan kana da wata larura a tare da kai kamar asma ko kuma farfaɗiya ko wata cuta makamancin irin wannan, to sai ka taɓa yes. Eh, an san cewa eh lallai kana tare da wata cuta a cikin jikinka. Duk wani jami'in tsaro ko wani wanda ya san waya ya zo ya ɗau wayarka domin ya duba information ɗin nan. Idan kuma baka da wata cuta a tare da kai, a'a, kurin dai Allah ne ya kawo cutar a nan take, to sai ka rubuta no, sai ka taɓa no ɗin nan. Idan yes ɗin ne, sai ka taɓa yes. Ka gan shi nan, shi kenan, yes. Duk wanda ya buɗe ya san akwai wata larura dama da take damun ka a cikin jikinka. Nan kuma kalan maganin da kake amfani da shi. Nan kuma za ka rubuta kamar dai yadda na yi bayani a baya. Sai medical note, za ka rubuta lokutan da kake yin amfani da su, da likita ya ce ka riƙa yin amfani da wannan maganin da kake amfani da shi, idan cutar asma ce ko kuma cutar farfaɗiya. Bayan ka gama rubutawa, to shikenan, ka riga ka cike information ɗin naka gaba ɗaya. To zan nuna mana babban muhimmancin wannan abu, don wannan na yi bayani ne akan yadda za ka zo ka cike waɗannan bayanan. To bayan ka gama gabaki ɗaya, sai ka fita, sai ka sanya wayarka a cikin key. To kana sanya ta a cikin key, to da zarar wani abu kana sanya ta a cikin key kamar haka, kamar haka, kaga ta shiga cikin key, gashi yanzu ba dama. To da zarar cutar farfaɗiyan nan ta kama ka ko kuma asma ɗin nan ta taso maka, to a yayin da wannan asma ta taso maka ko kuma cutar farfaɗiyan nan ta kama ka, to ya kasance kuma kana da magani a cikin jikinka, amma babu wanda ya san cewar kana da wannan maganin a cikin jikinka. To duk wani jami'in tsaro da ya zo kanka, VIO ne ko road something ne ko kuma ɗan sanda ne ko duk wannan wani jami'in tsaro da izo kanka domin ya kawo ma agajin gaggawa, babu abin da zai fara ɗaukowa ya duba face wannan wayar taka ta Android. Yana ɗauko ta, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga an sa emergency. To a yayin da ya zo ya same ka, wala Allah ba ka iya magana ko ba ka iya cewa komai, ko ka faɗi warwas ma ƙila rai hannun Allah, kai ma baka san a halin da kake ciki ba. To idan ɗan sanda ne ko road something ne, to shi yana zuwa ya ɗau wayar taka, babu abin da zai duba domin ya ga bayananka a game da shi illa nan wajen, tunda bai san key ɗinka ba, bai san password ɗinka ba, ballantana ya cire key ɗin ya kirawo wani abokinka ko ɗan uwanka ko wani abu makamancin wannan domin ya sanar da shi halin da kake ciki ko kuma matsalar da ta same ka. To abin da zai yi ƙoƙari shine zai taɓa wannan gurin wajen emergency ɗin nan, ya taɓa shi ya shiga kamar haka. To yana taɓa wajen emergency ɗin nan, idan ka duba personal emergency information ɗin nan, to zai zo ya taɓa nan. To yana taɓa, ka ga wannan bayanan da ka cike a baya. Wannan bayanan da ka cike a baya, ka gansu, ga su duk sun fito. Waɗanda kuma ban cike ɗin ba, ka ga ba su fito ba. To duk ana so ka bi su ka cike su ne, don ana so ma ka sa nambar ɗan uwanka kamar a address ɗin nan. A wajen address ɗin nan ana so ka sanya nambar wani ɗan uwanka. Bayan ka sa sunan garinku, sannan sai ka sa nambar wani ɗan uwanka wanda ko da matsalar ta samu za a iya kirawo shi kai tsaye domin a sanar da shi ga ɗan uwansa ya samu matsala a guri kaza, ta rashin lafiya ce ko ta accident ne ko kuma wani abu makamancin irin wannan. Don haka ya zo guri kaza, ina guri kaza, ya same shi. To kaga ana duk jami'in tsaron da izo dama Wayarka zai ɗauko. Kuma lambar wayan nan da za ka sanya a nan, za a iya kiran kowaye da dama ana so ka sa lambar ɗan uwanka ne, ba lambar ka ta karan kanka ba za ka sa, ko lambar layin da ke kan wayarka ba, a'a. Lambar wani ɗan uwan naka shaƙiƙi, ko yayanka ko ƙaninka, ko kuma wanda kuke ɗaki ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. To shi ake so ka sa lambarsa a ciki, wanda duk yayin da wani abu ya faru da kai, da jami'in tsaro ya zo ya ɗauko wayar nan taka, to gurin nan zai zo ya shigo domin ya ga bayananka. To da ya ga wannan lambar zai iya ɗauka ya kira. Idan kuma akwai wani magani da kake yin amfani da shi yana nan a cikin jikinka, to da ya zo ya buɗo nan gurin zai fahimci eh, lallai akwai wani magani a cikin jikinka da kake amfani da shi, kuma ga shi ga kalarsa. To nan da nan za ka ga an laluba cikin aljihunka ko cikin jakarka ko wani abu makamancin irin wannan. Idan masu cutar asma ne, a irin abun nan ne da suke shaƙawa, to nan da nan za ga jami'in tsaro ya laluba cikin aljihunka ko cikin jakarka, ya ɗauko wannan abun da inda ka ajiye shi, ya sauri ya shaƙa ma nan take. Cikin yardar Allah za ka iya ganin ka dawo cikin hayyacinka. To amma idan aka ce wannan bayanan baka zo ka cike su ba, ka sanya su kamar haka ba, to kai ana ji ana gani sai dai kawai dai a ɗauke ka a kai ka asibiti, a je a yi laluben me ke damunka ko kuma wace larura ce ke damunka, kuma alhalin ‘yan uwanka ba su san halin da yanda kake ciki ba, ba su ma san a inda kake ba. A zo a yi ta nema, ana ta wahalar balayin neman ka, ba a san yanda kake ba kuma ba a san halin da kake ciki ba. To don haka ɗan uwa, wannan guri gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. In kana da waya ko ma wani ɗan uwanka yana da waya, ya kamata ka karɓa ka sanya mai wannan bayani a cikin, ka cike mai wannan gurare, domin matsala idan ta samu irin wannan, yadda za a shawo mai kanta cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba, wadda ko da wayarka tana cikin kwaɗo, ma'ana tana cikin key, to za a iya shigowa a ga wannan number waya, a ga adireshinka, a ga kalar jininka, a ga kalar maganin da kake amfani da shi, a ga gurin da kake da shi, kanan kuma a iya kiran ɗan uwanka da lambar da ka sanya a gurin a ko'ina yake, kuma a same shi kuma a sanar da shi ga halin da kake ciki. To wannan shine dama bidiyon da nake so zan yi mana, zan nuna mana, ya ɗan uwa mai albarka. Dan Allah, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da shawarwari, tambaya ko neman ƙarin bayani. Sannan ku taimaka ku yi sharing na wannan bidiyoyi domin sauran ‘yan uwa su ma su gani su amfana, domin wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da zai amfani jama'a, don mafi akasarin jama'a ba su san da wannan gurare ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.